Jama'a, assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni, Abubakar Murtala Ibrahim. Farko ga wasu daga cikin kanin labaran. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya aike da tawagar jami'an tsaro jihohin Sokoto da Katsina domin duba halin tsaron da jihohin ke ciki. Ƙungiyar malaman jami'a a Najeriya ASUU ta yi barazanar shiga yajin aiki bayan wa'adin gargaɗi da ta saka na kwanaki 2 ya cika. Gwamnatin jihar Katsina ta bayar da umarnin buɗe layukan wayar salula a ƙananan hukumomi 10 da aka rufe a watannin baya. Rundunar sojin Najeriya ta fatattaki 'yan bindiga yayin da suka kai wani hari a jihar Kaduna. Mayakan Boko Haram sun sace wasu matafiya da dama a safiyar yau Asabar yayin da suka nufi Maiduguri daga jihar Yobe. Kanin labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakken labaran. A yau Asabar 6 ga watan Jumada Ula shekarar 1443 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 11 ga watan Disamban shekarar 2021 miladiya, ga cikakkun labaran kamar haka. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya aike da tawagar jami'an tsaro jihohin Sokoto da Katsina domin shawo kan matsalar tsaro. Shugaba Buhari ya tura tawagar wakilcin ne bayan ya sha matsin lamba daga 'yan ƙasar, musamman na Arewa, kan nuna rashin damuwa da halin da suke ciki. An aike da tawagar manyan jami'an tsaron zuwa jihohin Sokoto da Katsina domin shawo kan matsalar tsaron da ake fama da shi. Tawagar jami'an tsaron sun je jihohin ne ƙarƙashin jagorancin mai baiwa shugaban ƙasa shawara akan al'amuran tsaron Najeriya, Babagana Monguno. Daga cikin jami'an tsaron da aka aike akwai shugaban 'yan sandan Najeriya da shugaban 'yan sandan farin kaya da sauran manyan shugabannin tsaro. Shugaba Muhammadu Buhari ya nuna rashin wato jin daɗinsa a bisa yadda aka dinga kai hare-hare a jere, wanda hakan ya ja hankalin 'yan ƙasar. 'Yan bindiga sun ƙone mutane da ake zargi sun haura 40 a jihar Sokoto bayan da suka tare motar su akan hanya. Yayin da aka kashe kwamishinan kimiyya da fasaha a jihar Katsina wanda 'yan bindiga suka yi duka a makon da muke gab da kwana da shi. Gwamnan jihar Sokoto Aminu Waziri Tambuwal ya buƙaci shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya ƙara ƙoƙari akan yaƙi da 'yan bindiga waɗanda suka addabi jihar. Gwamnan ya bayyana haka ne yayin da ya karɓi tawagar jami'an tsaron da shugaban ƙasa ya aike jihar domin duba halin tsaron da ake ciki a jihar. Hakan na zuwa ne bayan da shugaban ya sha suka daga al'ummar jihar da ƙasar baki ɗaya na nuna halin ko in kula da mutanen yankin duk da mutanen da ake kashewa a jihar. Gwamna Tambuwal ya ce bayan ƙaddamar da dakarun hadarin daji a Zamfara, 'yan bindigan sun matsa da kai hare-hare jihar Sokoto. Ya ce 'yan bindigan na matsawa da kai hare-hare ƙananan hukumomin Isa, Sabon Birni, Illela da wasu ƙananan hukumomin da ke makwabtaka da ƙananan hukumomin. Gwamnan Aminu Waziri Tambuwal ya gabatar da wasu bayanai akan halin rashin tsaron da ake ciki musamman a 'yan kwanakin nan. Sannan ya koka akan rashin isassun kayan aiki ga jami'an tsaro, wanda ya ce kayan aikin da jami'an tsaron da suke da shi ya yi karanci wajen yakar 'yan bindigan. Rundunar sojin Najeriya ta fatattaki 'yan bindiga yayin da suka kai hari sabon tasha a ƙaramar hukumar Cikunta jihar. Sojojin sun yi hanzarin zuwa wajen bayan da 'yan bindiga suka je a daren Juma'a wayewar Asabar. 'Yan bindigan sun banka wuta a wani gida bayan da suka gaza tafiya da mai gidan a unguwar, yayin da suka je mai gidan ba su riske shi a gidan ba. Jami'an sojan sun ci ƙarfin 'yan bindigan, al'amarin da ya sa suka gudu ba tare da cimma nasara akan harin da suka shirya kaiwa ba. An ɗauki tsawon awanni ana musayar wuta da 'yan bindigan kafin jami'an su fatattake su. Wani mazaunin garin ya bayyana cewar taimakon jami'an sojin da suka kai a kan lokaci bayan da aka kira su shine ya sa 'yan bindigan suka gudu tare da gaza gudanar da abin da suka tsara.
Jami'an tsaro sun yi hanzarin zuwa wurin da abin ya faru a kan lokaci bayan da suka karɓi kiran waya daga mutanen yankin. Sai dai 'yan sanda ba su magantu a kan lamarin ba. Bayan da muka tuntuɓi kakakin 'yan sandan jihar Muhammad Jalige, ba mu sami damar yin magana da shi a waya ba. Yayin da muke gab da kammala wato kawo muku wannan labari, mun ga sanarwa da kakakin 'yan sandan jihar ya fitar akan harin da aka daƙile wanda 'yan bindiga suka kai garin. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Global Community for Human Rights ta buƙaci gwamnatin Najeriya da ta ɗauki matakin gaggawa akan rashin tsaron da ya addabi ƙasar, musamman yankin arewaci. Hakan ya zo ne yayin da shugaban ƙungiyar ke jawabi a ranar tunawa da 'yancin ɗan adam wanda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware ranar 10 ga watan Disamban kowace shekara domin mutunta wato tunawa da haƙƙin ɗan adam. Amina Tahir Muhammad Riskuwa na da ƙarashin rahoton.
Shugaban ƙungiyar, Karibu Yahaya Lawal Kabara, ya ce tsarin da gwamnatin ƙasar take bi wajen tabbatar da tsaro a ƙasar ba su gamsu da shi ba.
Shiri na farko, muna ta ƙara gaya wa gwamnati da ta shirya sosai, ta sani rashin tsaro fa babban abu ne. So da an zaɓi gwamnati ne don lafiya da tsaro da zaman lafiya, amma kuma a ce ga talauci, ga yunwa, ga wahalan, sannan kuma a ce tsaro babu nutsuwa a cikin rayukanmu. Da haka babban damuwarmu shine a yi mana maganin tsaro. Sannan magana a tallafin fetur da za a cire, ba ma goyon baya, ba ma kuma buƙata, tunda talaka ba shi da wani abin da zai iya amfana da shi kenan a Najeriya. An cire tsaro, an cire lafiya, sannan kuma tallafin mai ma an cire shi. Wannan ba ma farin ciki da wannan abin da ya faru.
Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Global Community for Human Rights Network ta tabbatar da taronta a ranar Juma'a domin girmama ranar da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware a matsayin ranar haƙƙin ɗan adam. A yayin taron da aka gudanar, ƙungiyar ta tabbatar da wasu ayyuka da take gudanarwa, musamman marasa ƙarfi. Taron da ƙungiyar ta shirya ta karrama wasu daga cikin jami'an tsaro da ke aiki tuƙuru domin tabbatar da tsaro a jihar Kano. Daga cikin waɗanda aka karrama akwai mataimakin kwamishinan 'yan sandan jihar Kano mai kula da manyan titunan jihar, ACP Bello Hafizu Wudil. Kuma ya yi ƙarin haske a dangane da aikin da suke wajen tabbatar da tsaro a Kano.
Ma irin area ta Ban Shekara, kowa ya san wanda ya san Eastern Bypass yadda take, mutane ne iri-iri, launi-launi, daban-daban, abubuwa da dama za su iya faruwa. Daura, an magajin garin Daura, kin ga a wajejen Panshekara aka gano shi lokacin da aka yi kidnapping ɗinsa. Saboda haka nake kira ga al'ummar Kanawa da Allah do Annabi su bi mu sa ido a wannan lokaci, saboda irin yadda sojoji da 'yan sanda suke yi a kamar Katsina, Zamfara da sauransu. A duk mutanen an ce suna tarwatsowa.
Shi ma jami'in ɗan sanda mai kula da sashen yaƙi da daba a jihar Kano, Bashir Musa Gwadabe, na daga cikin waɗanda ƙungiyar ta yaba da ƙoƙarinsa, kuma ya tabbatar da cewa za su ci gaba da aikin da suke yi na kawo ƙarshen daba a jihar Kano.
Muna ta ƙoƙarin yadda za mu kawo duk wani laifi, ba ma a Kano kawai ba, amma Najeriya gaba ɗaya insha Allahu. Dan manyanmu suna ƙoƙarin kullum su ga cewar sun ƙara mana ƙarfin gwiwa.
Ƙungiyar ta karrama 'yan jarida da dama, daga ciki akwai wasu daga gidajen rediyo, talabijin da kuma masu yaɗa ayyukansu a intanet, ciki har da shugaban mujallar Matashiya, Abubakar Murtala Ibrahim. Wasu daga cikin 'yan jarida sun bayyana jin daɗinsu a kai.
Sunana Abdullatif Abubakar Jos. Ni ne shugaban jarida online na intanet na Solace Base. Kuma abin da ya kamata mu sani shine cewa ko abin da muna yi, ranar lahira kowa ne zai yi lissafi a gaban Allah. To ko abin da mutum zai yi, na farko ya ji tsoro Allah. Saboda in muna da tsoro Allah, wallahi mutum ba zai yi abin da ba daidai ba.
Sunana Sani Abdulrazak Darma, ma'aikaci a gidan Rediyo Express da ke nan jihar Kano. Alhamdulillah, yau rana ce wadda al'ummar duniya suke cike da farin ciki, rana da aka ware ta bawa haƙƙin ɗan adam ya samu damar yin walwala, kuma duk wasu ƙalubale da yake tattare da shi a ga an kawar da su.
Sunana Zainab Abdulrahman Mai Agogo. To babu abin da za mu ce da wannan ƙungiya ta Human Rights sai dai Allah Ubangiji ya.
Majalisar Ɗinkin Duniya ce dai ta ware dukkanin ranar 10 ga watan Disamban kowane shekara a matsayin ranar tunawa da haƙƙin ɗan adam a duniya.
Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran Matashiya TV. Za ku iya bayyana mana ra'ayoyinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta hanyar kira ko aiko da sako akan lamba 08096399266. Kuna da damar bibiyar mu a dukkanin kafafen sadarwar zamani kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya da YouTube Mujallar Matashiya. Haka kuma za ku iya ba mu labarin abin da yake faruwa a unguwanninku ta hanyar kiran mu ko aiko da sako akan lamba 08096399266. Labaran zai dora bayan mun karɓi saƙon talla.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ibrahim Bala.
Sunana Abubakar Murtala Ibrahim.
Sunana Masa'uda Abdullahi.
A madadin hukumar zaɓe ta ƙasa
INEC reshen jihar Kano.
Ina kira ga al'ummar jihar Kano, musamman waɗanda ba su da katin zaɓe.
Waɗanda suka haura shekaru 18, ko wanda yake da gyara akan canjin gari ko unguwa.
Ta fara yin rijistar katin zaɓe na dindindin.
Wanda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta fara yi a wannan lokaci.
Wannan dama ce ga dukkanin 'yan jihar Kano waɗanda shekarunsu ya kai 18 zuwa sama kuma ba su da rijistar katin zaɓe.
Maza ya hanzarta domin mallakar nasa.
Kai har ma da tsofaffi da masu buƙata ta musamman suna da damar su je domin a yi musu rijistar katin zaɓe na dindindin.
Ta hanyar mallakar katin zaɓen ka kamar yadda na mallaki nawa, za ka zaɓi shugaban da kake so, za kuma ka tura wakilin da kake so.
A wani salo na magance cunkoso tare da sauƙaƙa wa jama'a, hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta samar da manhaja musamman a yanar gizo wadda za ku shiga domin aika dukkanin bayanan da kuke buƙata. Kana daga bisani ku ziyarci wurin da aka ware musamman domin ƙarasa karɓar bayananku. A sauƙaƙe za ku iya ziyartar shafin kamar haka: cvr.inecnigeria.org ko kuma cvr.inec.gov.ng. Da zarar kun aika bayananku, za a ba ku ranar da za ku je wurin da aka ware mafi kusa domin ƙarasa karɓar bayananku, wanda za a fara a ranar 19 ga watan Julai. Kowanne mutum za a ba shi ranar da zai je a wurin da aka ware mafi kusa da shi. Idan ma baka samu damar aikawa a kafar intanet ba, za ka iya ziyartar wajen mafi kusa da kai domin bayar da dukkanin bayananka yadda za ka mallaki katin zaɓenka na dindindin. Mallakar katin zaɓe shi zai baka damar gudanar da zaɓe a yayin zaɓe. Katin zaɓe na da matuƙar muhimmanci a gare mu. Wannan saƙo ne daga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC reshen jihar Kano. To madalla, barkanmu da dawowa. Ƙungiyar malaman jami'a a Najeriya ASUU ta sake barazanar shiga yajin aiki a ƙasar a ranar Juma'a. Hakan na zuwa ne bayan wani zama da ƙungiyar ta yi tun lokacin da ta sanar da yunƙurin ɗaukar wani mataki cikin sa'o'i 48. Ƙungiyar ta gudanar da taron bayan wato taron a ranar Juma'a bayan gargaɗin da ta yi wa gwamnatin ƙasar don ganin ta biya su haƙƙoƙinsu. Ƙungiyar ta ce za ta shiga yajin aikin ne bayan da ɓangaren gwamnatin ya ƙi mutunta yarjejeniyar da suka yi a baya a zaman sulhun da aka yi da su. Ƙungiyar malaman jami'a a Najeriya na neman wasu haƙƙoƙin 'ya'yan ƙungiyar na kuɗaɗe da suka maƙale daga ɓangaren gwamnatin ƙasar. Sannan ƙungiyar ta musanta a raɗe-raɗin da ake na cika wasu alƙawura da gwamnatin ta ce ta yi na shekarar 2020. Gwamnan jihar Katsina Aminu Bello Masari ya bayar da umarnin buɗe layukan sadarwar jihar bayan shafe watanni a rufe. An rufe layukan kiran waya a ƙananan hukumomi 10 daga cikin 17 na jihar. Ƙananan hukumomin da aka rufe layukan wayar na daga cikin waɗanda 'yan bindiga suka matsa da kai hare-hare a jihar. Sanar da bayar da umarnin buɗe layukan na cikin wata sanarwa da daraktan harkokin kafafen yada labarai a jihar Abdul Labaran Malumfashi ya sanya wa hannu. Gwamnan ya buƙaci hukumar wato sadarwa a Najeriya NCC da ta buɗe layukan wayar da ta rufe a jihar wanda aka yi don shawo kan matsalar tsaron jihar. Sai dai gwamnatin ta jaddada wasu dokoki da ta saka a baya, daga ciki akwai haramta fitan itace daga cikin daji da dokar takaita hawa babur daga ƙarfe 5:30 na safe zuwa ƙarfe 10 na dare. Haka kuma gwamnatin ta tabbatar da dokar rufe wasu kasuwanni da kuma hana cinikayyar dabbobi a cikin wasu. Rahotanni daga jihar Borno na tabbatar da cewar wasu da ake kyauta zaton mayaƙan Boko Haram ne sun tare babbar hanyar Maiduguri zuwa Damaturu tare da awon gaba da wasu matafiya.
An sace matafiyan ne yayin da suke gab da shiga Maiduguri bayan sun tashi daga Damaturu ta jihar Yobe. Matafiyan na ƙoƙarin shiga garin a safiyar yau Asabar, sai dai 'yan wato mayaƙan sun tafi da su cikin daji. Wannan karo na huɗu kenan da ake sace matafiya a 'yan kwanakin nan akan babbar hanyar Maiduguri. A baya an sace wasu ma'aikatan gwamnati da kuma wasu matafiya da ake kyauta zaton su 15 ne. Mutanen da aka sace a safiyar yau ba a kai ga gano adadinsu ba. Wani shugaba a yankin ya tabbatar da faruwar lamarin, wanda ya ce an tare matafiyan ne da misalin ƙarfe 8:30 na safiyar yau. Ya ƙara da cewa an sace matafiyan a tsakanin Mainok da Benishek da wato da ke ƙarƙashin ƙaramar hukumar Kaga a jihar Borno. To da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran na wannan rana a daidai wannan lokaci. A madadin dukkanin abokanan aiki, Amina Tahir Muhammad Riskuwa, sai Ahmad Murtala Ibrahim da ya sada mu da ku. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu kwana lafiya.